Gaskiya. Amma in ba haka ba, abubuwan da suke addaban Najeriya suna da yawa. Yanzu misali, ko kundin tsarin Najeriya nan kanta, ai ba yanda mu muka bari ba kenan. Abin da yawa mutane ba sani ba shine lokacin da aka yi hukumar can kirkiro kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda Justice Karibi White ya yi, A ɓoye ni ne coordinator.
White na.
Kuma fi sabilillahi, ka ji ai ba wanda ya taba jin sunana ko? Ka san nauyin aikin kuma ko? To ni ne ke kawo zarya tsakanin shi da gwamnati, ba dare ba rana. Wannan abu ba kuma wanda yake bani albashi, Allah kaɗai zai saka mana. Amma abubuwa da yawa da muka tsara, bayan mutuwar shi marigayi Janar Sani Abacha, sai aka ciccire, aka ciccire, aka watsar, aka gyara ta 1999, aka yi wani tsari daban. Wannan duk abubuwan nan da aka cire yana daga matsalolin Najeriya na yau. In baka misali babba ne kuwa a siyasance, sai muka tashi muka je America, muke son mu kwaikwayi irin tsarin mulkinsu na siyasa, amma ba mu yi la'akari da ko mu suwaye ba a Najeriya, tarihinmu, aƙidojinmu, al'adunmu, tsarin yadda muke rayuwarmu.
Zamantakewa.
Sai muka je muka ɗauko tsari na wata ƙasa wanda yake nasu haka yake da namu.
Ya sha bamban.
Misali, America, saboda girman da take da shi, saboda haka mu ɗauko mai kwaikwayo yadda suke yi 100%. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ingila da America su ne babban ƙawaye a duniya, haka? To amma ka duba ka ga America tsarin mulkinta daban, Tsarin Ingila daban, amma fa su ne babban ƙawaye ba.
Na America.
Saboda me? Ingila su suke bin tsarin su akan tarihin su da al'adunsu. America ita ma ta samu kanta kamar ƙasa ce wacce mutane suka gudo daga ko'ina, Suka zo suka tarwatsa 'yan ƙasa, Red Indians kenan, suka tarwatsa su, suka girmama su, suka ɗora kansu a kansu, suka yaƙe su, haka?
Ka zo na zo.
To kenan idan wanda ba ɗan ƙasa ba ya shigo wata ƙasa yake so ya ɗore a wata ƙasa, sai ka yi tsarin mulki da cewa doka za ta kare ka. Shi yasa komai na America shi ka gani doka ce mai kare baki. Shine tsarin presidential system, duk da tsadarsa, saboda ya kare baki ne wanda ba 'yan ƙasa ba. Sai muka je muka ɗauko wanda muka kawo shi nan. To a Najeriya wane ne bako, wane ne ɗan ƙasa? Ina ya za a yi dokar kawai irin tsarin mulkin shine na kare bako? To waye bako?
Babu.
Kuskure na farko, kuma yana da tsadan gaske. Kuskure na biyu kuma da muka zo, babban kuskure kuma shine wa'annan abubuwan da muka gani muka ce okay, tunda wannan yanzu shi mutane suka ce a ci gaba da kwaikwayo na America, to shine in ka yarda al'adunka da tsarin tarihinku, to ba abin da zai yi daidai. Misali, sai aka cire, kaga yadda aka mai da yanzu kamar sarakuna. Sarakuna yau martabarsu, darajarsu da yadda tarihinmu ya taso tun ma Bature din yana tafiya tsirara nan, mu muna da sarakuna. Tun da yake wannan tsarin aka taso da, ai ba za ka mai da sarakuna ba komai ba. Akwai gurinsu a kan tallafawa siyasa. Misali, yanzu muna maganar Zamfara. Sarakuna a Zamfara su ya kamata su san wanda duk zai shiga siyasa, daga kan kansila zuwa ga shugaban kasa. Ai kowa yana da sarki a inda yake.
Haka yake.
To sarki yana da abin da zai tantance ɗan takara, ko babba ko ƙarami, sanin me yake faruwa a gurin shi, kamar yadda muke a da. Masu tsaron Najeriya da sanin a shinshine shinshine abin da ke faruwa na wanda zai cutar da ƙasa, daga kan gurin sarakuna suke, daga mai unguwa abin da ya gani zuwa ga dagaci, zuwa ga hakimi, zuwa ga sarki. Sarakuna ma ɗaya, biyu, uku, har ga mai yanka, mai sarauta ta ɗaya. Wannan abin su ne al'adunmu. A lokacin da muka ɗauko wani abu shi demokaradiyya irin wacce muka kwaikwayo, sai muka zo muka yarda al'adun, muka ɗora wani abu sabo, to ya zama sabo. In siyasa kace a na yanke wane, na yanke ƙungiya kaza kaza kaza, kuma wanda yake ba daidai da tarihin ku ba, siyasa nan ba ta tafiya daidai. A yau da sarakuna suna da dama da ta kamace su, da ta kamaci tsarin su da tarihinmu da al'adunmu, akwai abu da yawa na tsaron ƙasa da an yanke shi da ba zai faru ba. Saboda haka sai mun sake tunani. Abun nan da mu muka tsara 1995 zuwa 96 zuwa 97, wanda aka zo aka yar kafin a yi 1999, sai an dawo da su. Yana daga cikin abin da nake da shi.
Ranka dai,
Misali, matasa kuma tallafawa Tallafawa gajiyayyu, tallafawa talaka, musamman manoma da masunta a talaka kenan, kuma tallafawa matasa wajen ilimi, ɗaukan matasa ma wanda sun yi karatu, ka ba su scholarship su je ƙasashen da suka ci gaba don su ga yadda suke tsarin su, su dawo su yi haka. Duk yana daga abin da mu muka tsara. Yau duk an yar, amma kuɗaɗen in ka zauna ka duba budget sosai.